Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi magana kan jam'iyyar haɗaka da ADC da kuma sabon jam'iyyar da suke ƙoƙarin rijista na ADA. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi bayani kan sabon jam'iyyar da suke ƙoƙari a yi mata rijista na ADA da kuma jam'iyyar da suka kaddamar na ADC a matsayin jam'iyyar haɗakan 'yan adawa. El Rufa'i ya yi bayani yayin da suke zantawa da RFI Hausa. El Rufa'i ya bayyana irin dabarbarun da suke yi saboda gujewa shirin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu akan jam'iyyarsu. Dama dai suna zargin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu cewa yana ƙoƙarin ruguza jam'iyyar adawa. Ga kaɗan daga cikin bayanin tsohon gwamnan kamar haka.
Kowa ya san waye ya kama PDP ya shaƙe wuyanta yanzu har ta kusa mutuwa. Waye ya kawo matsala a Labour Party, party ɗin Peter Obi? Kowa ya san ko wane ne. Wane ne ya kawo matsala a fatin Rabi'u Musa Kwankwaso, NNPP? Yanzu NNPP guda biyu ne, kuma gwamnati ce ta sa wannan rigimar. Ko mu wannan jam'iyyar da muka ɗauka, mun tabbata nan gaba za ka ji an fito, wani ya fito ya ce bai yadda ba, shi ba a yi masa haka ba, kowace jam'iyya. Shi yasa cikin tsare-tsaren da muka yi na wannan haɗakan muka ce mu shiga, mu samu jam'iyya wadda ba ta da matsala mu shiga. Amma banda haka mu yi ƙoƙarin rajistan sabuwar jam'iyyar mu, ko da gwamnati za ta shiga jam'iyyar da muka shiga su kawo mata matsala. Sabuwar jam'iyya dai ba yadda za ka yi kawo mata matsala. Shi yasa ana nan da wannan tsarin. Wannan shiga mu na ADC din na wucin gadi ne. Idan Allah ya sa aka samu wata jam'iyyar wadda ba ta da matsala, misali ni dan jam'iyyar SDP ne, kuma ban bar jam'iyyar SDP ba har yanzu, ina nan ina ƙoƙarin ita ce ta zama jam'iyyar haɗakan. Amma wasu shugabannin jam'iyyar SDP din sun riga sun koma sun zama ma'aikatan gwamnati, sun samu kuɗi, suna son su ɓata maganar SDP ta zama jam'iyyar da za a shiga. Da yau ba maganar ADC za a yi ba, maganar SDP za a yi, amma an mu ma an shiga an mana wannan. Wannan ADC din ma da muka shiga, kar ka yi mamaki ka ji nan da 'yan kwanaki ko makonni wasu sun fito sun ce a'a, su ne 'yan jam'iyyar ADC, kuma ba a gaya musu ba, za su je kotu, kuma gwamnati ce za ta biya musu lauyoyi don a je a yi ta shari'a don a ɓata magana. Shi yasa muke da tsari na rajistan sabon jam'iyyar mu. Za a bari a rajistan sabon jam'iyyar ba mu sani ba, amma yanzu su INEC su ne duniya tana kallon su ta ga cewa suna da ƙarfin ƙin bin abin da gwamnati take so su rajistan sabon jam'iyya. Su muna da wannan tsarin.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.